Jama'a masu kalmar da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Juma'a. Muna 10 ga watan Shawwal, hijirar Baban Kasim daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yi daidai da ranar 19 ga watan Afrilu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mu soma da labaranmu dangane da dawowar gida da wato alhazai da suka je domin gudanar da umra ta watan Ramadana na wannan kasa ta ta Nijar, a ranar jiya ne suka dawo gida a nan babban birnin Yamai, da suka sabka a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani, kuma sun samu cikakken tarbo daga magabata na wannan kasa ta ta Nijar. Sahun gaba hukumar da ke kula da jin daɗin maniyata aikin hajji na wannan ƙasa ta ta Nijar, wato KOHO. Alhazan sama da 150 da suka dawo a cikin jirgin nan, musamman ma kamfanin Fly Oya na ƙasar Libya da gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar ta mika ma kwantaragin jigilar maniyata aikin umra na wannan shekara, inda alhazan da ma shugabannin wannan kamfanin da kuma wato shugabannin hukumar KOHO dukkaninsu sun bayyana gamsuwarsu da farin cikin su, musamman ma akan yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan kamfanin na Fly Oya ya cika alkawarin da aka mika masa. Alhazan kuma wasu daga cikinsu sun bayyana farin cikin su tare da roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa umararsu Allah ya karɓe ta. Ga abin da wasu daga cikinsu suka shaidawa abokan aikinmu.
Wannan jirgi, ko in ce jirage ma, ƙungiyoyinmu muka tashi tsaye muka ke ya kamata cikin jigilar nan mu kawo sauyi. Ba ma iya zama muna kallo sai an kawo muna, sai an yi muna, sai an gwada muna, alhali mun yi shekaru a cikin wannan aiki. Yau mun nuna cewa harkar jirgi namu ne masu kamfuna. Jirgi wannan so uku yayi, akwai waɗanda suka yi guda guda, biyu biyu, kenan wajen jirgi shidda aka yi na charter Niger yau umra. Wannan sai mu gode ma Allah. Alhaji Niger ya tashi nan ya sabka Madina shine alherin shi, saboda akwai tsohi, akwai mara lahiya, akwai gajeru, akwai waɗanda a sabkana a shiga nan, a sabkana a shiga nan, jirage yana wahal da su, yana wahal da mu, wani bi yana kawo muna asara. Amma yau Allah ya kawo sauƙin, mu da kanmu masu kamfuna mun tsaya mun kawo jirage. Kun ga kowa ya zo da zamzam, kowa ya zo da kaya nai. Babu zancen a zo a ce a'a babu kaya, mutane suna da babu, ba an hana ma alhazai zamzam. Duk alhajin da ya zo, ya zo da zamzam ne litir 5. Wannan sadaka ce wanda masu jiragen suka yi ƙoƙari kuma, saboda mun gani ga lokacin hajji, mun gani ga lokutan abubuwa, zamzam litir 5 kinnan hana ma alhazai ake. Yau gashi kowa ya kawo kaya, ba su zuwa, yau kaya sun zo. Ba wani ne ya shi ba, kawai masu kamfunan Nijar, ƙungiyoyin masu kamfunan Nijar suka tsaya, suka yi dafifi, suka kawo wannan ƙoƙari kenan. Wannan kuma muna miƙa godiyanmu ga shugabanninmu CNSP da suka ba mu daman wannan, saboda ko kana son ka yi in ba a baka dama, ko kana so ka yi in an ƙiya ma ka yi, ba za ka yi ba. Amma muna miƙa godiyanmu zuwa ga CNSP, General Abdurrahman Tiani da Premier Minister kinshi da commissaire kinmu Sheikh Ben Salah da DG ANAC wanda ya kama muna duka takardu da abubuwan da muka yi duka, muna gode musu. Kuma wa'anda suka kawo musamman BICIC da sauransu, wa'anda suka kawo goyon bayansu duka mun gode musu.
To Allah Ubangiji ya karɓi umarar ku kuma Allah ya sa ta kasance umra mabrur, yayin da muke fatan Allah ya nuna mana aikin hajji, su ma maniyata aikin hajji wannan shekara su je lahiya kuma su dawo lahiya. Daga nasu waje, malamai magadan annabawa, musamman ma ƙungiyar ta addinin musulunci ta matasa ta Subulus Salam da ke cikin wannan kasa ta Nijar, ta shirya wani wato sallah tare tare da gudanar da kunuti na roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da salama da aminci da arziki a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin da ƙungiyar ta Subul Salam ke fatan ganin cewa Allah Ubangiji zai ƙara ma shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar ke don ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ƙarfin gwiwa tare da mambobin gwamnatinsa akan fafutukar da suke yi wajen tabbatar da cikakken 'yancin kai a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. A wannan rana ta Juma'a ne dai ƙungiyar ta matasa ta gudanar da wannan zama na gudanar da sallah tare a nan Eskadiri da ke nan babban birnin Yamai. Ɗaya daga cikin malaman ya yi ƙarin bayani.
Alhamdulillah, taron da muke nan ga nan Juma'a duka, mu duka mun sani Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ɗan Niger duka mun samu haɗin kai tare, muka yi wa'azuka, muka yi addu'a tare, muka yi lutte. Allah ya taimake mu, sojojin Faransa sun tayi. Yanzu kuma muna da gabanmu sojojin Amerika. Mun san su sojojin Amerika, mu ce Amerika su kaman su grand frère ne ma nasaru, ma Faransai. Su tahiyansu ma yau muna tare da CNSP, sojojin muna tare da su domin lutte insu luttekinmu ne, luttekin kasa ne. Kenan an ke zancen kasa yanzu ne muka fara ma kokowa. Kamar da kuka ji Sheka Hassan ya gaya, kamar da kuka ji shugabanni da yawa suke gai, yanzu ma ne tahiya ta fara. Kenan muna kira ga ɗan kasa, babu Bazabarme, Bahaushe, babu zancen kabilanci. Mu duka mun zama ɗan uwa guda, uba guda. Yau in Niger ta tashi, yau mu duka muke jin daɗi. Kenan CNSP bai kai mu ce wai mu yau CNSP ko da a ce ma an samu kuskure kaɗan ne, mu yau muna tare da su domin su ba da kansu sun ke sai kasa, sai kasa ta tai inda muke so. Suna lutte ne saboda mu. Kenan mu ne ya kamata yau mu gwada musu. Akwai waɗansu makiyi da duk tahiya ba a rasa waɗansu suna ƙasashen waje, ana samu guda-guda cikinmu, amma kada mu saurare su hanyar réseaux sociaux, hanyar vocal ta rubutu, Facebook ko wani abu. Duk abin da yake kawo a raba kanunmu, kada ku yarda. Yau ɗan Niger duka kowa ya gane al'amarin da Niger ta shiga a ciki. Shekaran jiya wani ya zo daga umura, ya ce halcan ne waɗansu ƙasashe suka gansu, suka ce in sun zo nan Niger wajen umura fa, in sun zo Niger su ce ma sojojin CNSP wallahi suna gaida su, suna jin daɗin su, saboda sun gwada ma duk duniya su jarumai ne, su mazaje ne, ba su koma baya, kuma sun samu peuple talaka Niger a gaida su, su da suka gwada ma duk duniya suna tare da sojoji. Kenan yau abu guda ne Yahuda suke so da Nasaru, su samu haɗin kai in nan da muke da, mu rabu kanun mu su rabu. Wannan kun ba za ta yi insha Allah. Malamai suna gaba, muna da Allah insha Allah. Dan shine juma'an nan duka juma'a ana juma'a na escadrille, saboda ran juma'a mun san rana ne na musulmai mai girma. Kenan ana addu'a saboda kasa, Allah ya kare mu, ya ba mu zaman lahiya. Sojojinmu Allah ya kare su, ya ba su haɗin kai, ya ba mu mu kuma haɗin kai, ya ba mu haƙuri insha Allah. Nous vaincrons. Allah ya sa mu gane.
To Allah Ubangiji ya karɓa, kuma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nasu waje ƙungiyar ta fararen hula ta Bravo ta gudanar da wani zaman taro na gangami tare da fitar da sanarwa, wanda kuma na nuna goyon bayan ta zuwa ga dukkanin ayyuka na alkhairi da gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar ceton kasa CNSP Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani yake yi tare da mambobin gwamnatinsa. Kungiyar ta Bravo ta yi amfani da wannan dama domin kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma matasa na gabas da na ma na yamma, da kowanne ya yi amanna kuma ya ba da goyon baya domin ganin cewa an samu cikakken 'yancin kai a wannan kasa tamu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Usmailu Usman da Lawali Usaini, sun halarci wannan zaman na Bravo. Ga abin da suka aiko mana.
Ɗakin shawara na gidan samari da 'yan mata na Abdulsalam Adam, a nan ne aka gudanar da wannan shagulgula. Da farko an saurari taken ƙasa. Bayan sauraron taken ƙasa, an huddo da sanarwa da kawo goyon baya da wannan ƙungiya wadda aka san da sunan Bravo. Ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiya, Kante Umaru, ya bayyana mu da manuwar wannan ƙungiya kuma da niyyar da suka ɗauka na girka wannan ƙungiya kamar haka.
Ita wannan ƙungiyar Bravo sunanta. Bravo in ka gani amma za ka ɗauka yana ɗaukan S. Bravo kuma kamar bouclier ne, maɗarmi. Maɗarmi wannan kuma duka muna nihin ba maɗarmi da ni da kai ko da a'a, da duka 'yan Nijar kowa ya kama hannu. Wannan ƙungiya dai kamar yadda na ce ta gama kowa a Nijar, kuma cikin halin da ake na yanzu ya kamata a ce dama irin wannan ƙungiyar ta huto. Mutane da yawa sun koka da cewar ya kamata a yi wani abu wanda sabo ne, wanda ba irin wanda suka saba sani ba, ba irin wanda suka saba sani ba, abu na yaudara. To shi wannan tahiya ce ta gaskiya, mutane suka gamu za su yi, su kare hakkin ɗan adam, su kare hakkin ƙasa, su kare incin ƙasa da aka sa gaba. Abin da ya sa mutane muka gamu, muka ga ya kamata mu yi kiran wannan ƙungiyar, kuma ba lalle ba ne sai ya zamanto in za a huto da ƙungiya sai dole a gamu a Yamai a ce a aikwar da ita a can. To wannan shine na fari.
Da mutane suka tashi da kuɗinsu da ƙarhinsu da iliminsu da dabararsu, suka baro jahohinsu, suka ce to a zo a yi shi a Damagaram, a zo a kafa wannan ƙungiya a Damagaram, saboda idan aka yi ta a Damagaram mutane za su karɓe ta da dama, ba ɗan Damagaram ba ko ma na ina ne, saboda ƙungiyar ta kowace jiha ce ta Nijar ce gaba ɗaya.
Mu tunatar da ku wannan ƙungiya ta 'yan farar hula za ta ci gaba da wayar da kai zuwa ga al'umma da sa kishin ƙasa a sahun gaba.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau. A madadin ilahirin abokan aiki, musamman ma ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Bala da Bagi, nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherin sa. A nan nake mika saƙon barka da sallah ta zuwa ga ilahirin al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, musamman ma ga masu kallon shirye-shiryen mu na gida da ma na ƙasashen waje irin su Saudiya. Musamman ta gare ku Sofiya bint Muhammad Saleh min Mamlikatul Arabi a Saudi. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa. Assalamu alaikum.